Ga jinin da na zaɓa baka yau zan baka shi kamar yadda na zaɓa. Wanda marike, wanda marike bukatunmu na da ku biya mana bukatunmu na da bakiya da suke zuwa mana gunda marike. Ha, hu, ha, ha.
Ya mai gunda mulki! Ya mai gunda mulki!
Baki ba bakar haniya! Hannun Kaduna!
Duna! Duna mai maganiya! Me ke tafa da kai?
Abangulu! Abangulu! Ya mutu!
Abangulu ya mutu! Ya mutu!
Zajo! Zajo! Zajo!
Sarki Zalimu ne ya aiko ka ko? Haka yake masa nutsa zuwa. To, mu je.
Mun gani tsohon zatu, masanin tsatsuwa. Kai ma ka sani.
Na sani. Ya mai duniya, ka sa a yi shela. Duk wani barde wanda yake so ya gaji gadon abin gulu, ya zo fada ana neman sa.
Tashin kalamiya mai ƙarfi, sarki zalu, kokon mutum abin shan ruwan manya, goron yiwa ka ɗaukan yaro, gara ga zawa lazu, sarkin duk zaliman duk duniya, ka wuce wawan giwa, ko Sarki mai abin guli ya gaishe ku, ya ce a gaya muku dukkan wani matashi da ya kai zarto, zarto mawarcin zamani, ya daina da yana neman sa don ga da kujerar sarkin tsafi a Bungulu. Sarki mai gundumurki ya gaishe ku. Ya kuwa jama'a, sarki mai gundumurki ya gaishe ku. Yana neman zaratan samari, don su je fadar sarki yana neman su, don ga da kujerar sarkin tsafi a Bungulu. Sarki ya ku zarata. Ya kuwa jama'a.
Ku ne zaratan samari, kuka ansa kiranmu, kuka nuna bijinta, kuka zo don ku gaji matsafi a Bungulu.
An gaishe ku. Zajo! A tafi da su, a je a kinza su, a nuna musu hanya.
An ga.
Aikin ku ya yi kyau, sasa hanya.
Te goninge o gadi gada taka kurata kamanga teta kungereta afakata kirindi. To sarkin tsafi Abungulu ya mutu. Sabida haka ku ne matasa kuke so ku zo ku tafi wajen Dodo Bogaji. To Dodo Bogaji sai an shirya. Ni yanzu zan tsima ku. Idan na tsima ku, zan ba ku wasu takuba waɗanda za ku riƙe. Zan ba ku wasu kuttu wanda za ku ɗaura hannunku na hagu, kada ku sa shi a dama. Kuma duk rantsi, duk faɗan da za a yi, duk artabu, kada ya rabu da hannunku na hagu. Wannan kuttu a shi ne za ku kamo Dodo Bogaji. Waɗannan takubba su kaɗai ne za a iya tunkarar Dodo Bogaji. Sai na kuma ba ku wani kwalli, kowannen ku ya sa, saboda wannan ja'iri sai an shirya. Kuna iya zuwa don saboda mugun shirinsa, in ba shirya ku ba kuma kance. Amma middin na shirya ku, na tsima ku, kada ku yi shakka. Duk a nan babu wani matsafi wanda ya kai ni. Babu wani matsafin da zai yi tsafin da ban sani ba. Saboda haka, tun da kun ce za ku iya, ku matasa, zan tsuma ku. Irtikili daha murga tare kirgin kafatta. Daga nan zan baku. Kowa ya miƙe hannunsa. Wannan gora, kada ku yarda ya taɓa ƙasa ko ku mayar shi hannun dama. Za ku tafi, za ku ga hanya ta rarraba. Ku ba hagu.
Lafiya?
To gaji.
A'a, to wannan ja'irancin haddani? Wannan ai ja'irci ne. Wanda mulki? Amma ba komai, ai yana da wannan.
Da sunan Ubangijin Musulunci. Da sunan Ubangijin Musulunci. Godiya ta tabbata ga Ubangijin Musulunci. Godiya ta tabbata ga Ubangijin Musulunci.
Ubangijin Musulunci.
Samari! Samari! Samari!
Kwangwala, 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 Kwangwala suwa, Kwangwala, dodo muna gaisuwa, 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 dodo muna gaisuwa,
Ban mashaya jini, sarkin matsafan ƙwarai, sarkin matsafan ƙwarai, sarkin matsafan ƙwarai, Ban mashaya jini,
dodo muna gaisuwa.
Hey! Jini ma jini jakulu, wanda mulki yana jini,
Chakuluma, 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 chakuluma.
Samari ne, samari ne, namijin bugun 'yan maza, namijin bugun 'yan maza,
Ndin kwangwala, mutum mutum gaisuwa, dodo muna gaisuwa, dodo muna gaisuwa, dodo muna gaisuwa, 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 dodo muna gaisuwa, gaisuwa, dodo muna gaisuwa, dodo muna gaisuwa.
ban mashaya jini, namijin bugun 'yan maza, sarkin matsafan ƙwarai,
Ya sarkin sarauta. Ya mai shan giya turu 100 ba da ba haka nan yara. Ya goron dutse, ya buɗe wajen ɗaukan yaro. Ya toron giwa, ya mai aljanu, ya mai gundumarki, ya mai dodo.
Waya samari. Ina abokan tafiyar taka?
Dodo ya kashe su.
Ina tsohon circo?
Dodo ya kashe shi.
Ina kurwasa?
Ubangiji na, Ubangijin Musulunci ya halaka shi.
Kana da wani ubangijin da ya wuce gundumar ƙiri?
Ubangiji na shine wanda ya halicci sama da ƙasa, shine wanda ya ruwa da iska ya yi aljanu, shine wanda ke amsa addu'ar mutum a koda wani lokaci, shine ke taimaka mutum a duk inda yake, shine ya ƙwace ni daga hannun.